Taib, akramukumullah, kamar yadda wancan darasi ya gabata kun ɗauko bayanai gaskiya masu fa'idantarwa akan maudu'in da yake da alaka da sihiri da kuma mummunan kishin da sauran mata suke amfani da shi da kuma cutan mazajensu a cikin zamantakewar aure na wajen amfani da sihiri da abin da ya kama da haka. To lalla akramukumullah, za ku ci gaba da bayani akan irin wannan haɗarin wannan kishin wanda zai shige iyaka da kuma amfani da bokaye da kuma cutar da miji da abin da ya kama da haka.
Haka ne. Muna magana banda yake da alaka da zaman lafiya na zama aure. Yayin da za a waye gari mace bata da yadda da Allah wala ƙauna mijinta wala mutuncin zamantakewa aure, shi dai ta mayar da boka shi na Allahnsa, shi na Allah nata, to za ta yi barna da yawa.
Ƙwarai.
Bokaye mafi yawa karya suke, ba su da asali, kuma shirka suke yi. Kuma abu biyu suke sa matan su rasa lahira kuma su rasa mutuncinsu duniya, su rasa mutuncinsu na lahira, shine zina da shirka.
Ƙwarai.
Wanda auren suna ne, gara ta bar auren da ta yi wannan abu guda biyu. Da aure zai sa ta shiga wuta, to gara ta bar auren. Auren suna ne. A gwaye gari mace ta so ta mallaki mijinta ko ta cuta da kishiyanta, ta haukace kishiyanta, ko ta kishiyanta ta bar gidan, ko 'ya'yan kishiyanta su zama wasu mutane. To irin waɗannan ta sa ta je wajen bokaye. Boka kuma zai yi kiryansa, ƙarshe neme ta, neme ta ilalata da ita, zina. Zina yayin da mace take zina, ba ce gara zina budurwa, amma ba za a hada macen da take aure da macen da ba ta da aure, zinansu ba ɗaya ba ne.
Ai hukuncin su ma addini ba ɗaya ba.
Addini ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai ko.
Sha waye gari ana zina da mata aure, burinta ta mallaki mijin, ko kuwa mijin kare kara mata kishiya, ko kuwa kishiyan ta lalace, ko kuwa 'ya'yan kishiyan su lalace. Amma ka duba halinta kuma ba wani halin da take yi don miji sota ko dangi miji sota. To ya riga ya cinye zukatan mata a wanda suke da ajini. Bokaye sun samu gudunmawa da yawa wajen mata. Balma cutan da ake ma al'umma na kiransu malamai.
Ƙwarai.
Boka ba malami ba ne, boka mushirki ne, boka makiyan Allah ne. Yu'allimuna nasa sihira. Wani wurin kuma Allah yake ce farku baina mar'i wa zawji. Surkulle suke su sa wani abu da zai raba mace da namiji ko su sa ƙauna. To abin da ake yi ba kyau. Gara mace ta bari aurenta ta haɗu da Ubangiji ta lafiya, ita saya tana shirka. Saboda haka mafi yawan mata yanzu kishin ya sa ba su yarda da Allah ba, suna gan boka zai iya biya masu bukatunsu, kuma boka shi na Allahnsu. Kuma zinan da lokacin mace tana zina, zaro imaninta ake yi shi ta gama.
Ƙwarai.
Yaushe zaka ka mallaki miji a tafi na mijin din mai, mijin din mai, me kike buƙata wajen miji? Ka zo ka rasa lahiranki. To wannan shine tashi hankalin da ake fuskanta yanzu a kasa. Duk mafi yawa wurin mutuwa wurin kishi. Kishi na da kyau, a yi kishi na son miji da mutuncin miji, amma kishi na hasada da ƙiyayya don son kishin ki ta halaka sai ki rayu, ko miji ya zama mawakaci ya soki ya rabu da sauran kishiyoyinki, shi ke kada ake so. To wannan ba aure ba ne, maguzanci ne, rashin hankali ne, ba daidai ba ne.
Ƙwarai.
Kishi na cutar da mijinki ko cutar da kishiyoyinki, ko ba kya son kishiyoyinki ‘ya'yansu su zama mutane, Ko ranar kishiyanki baki da bacci she duka 'ya'yanki. Ranar da aka ce ba ranar ta ba ne, to ranar zai bala'i a gidan. Ta duka 'ya'yanta.
'Ya'yan kishiyar ko 'ya'yan nata?
E nata. Ta ringa zagin su.
Dan dai ta tayar da hankali.
Uban ake zaga.
Ah.
Yare ne, wasika ne.
A laɓe bayan sabar a harbi barewa kenan.
E, za a doki zagin da za a zagi uban, shi za a zagi yaron.
Ake ta dubara kenan.
Ba dubara ba ne, duk adawa ce. In ranar ta kuma shi ga a janna ake. A ta murmushi a kai kawowa. Wannan hasada ne ba kishi ba ne. Hasada ne ba kishi ba ne. To duk irin wannan abin da ake yi kenan. Kuma su bokayen suna hada su da kazanta abin da suke fitowa daga cikin fargin su hada da abinci a ba miji.
La hawla wala quwwata.
Wata ran lala kina da kanjamau, shi ki ba miji ya ci. Saboda boka yana amfani da wasu mata.
Ƙwarai.
Kuma wasu mata akan zancen kishi suna mata ba Allah. Na gan wani ko da kasidi suka yi ko ba kasidi ba, wani bawa ya tara mahaukatan mata, ko karatu yake biya masu, yake gaya masu mata ma akwai aljanna ma akwai kishi.
A'a.
Shi matan sun ce ashe gudun ba kare ba.
A haka suka ce?
Eh, an taba Allah ma duk abin zai faru ya faru. Bakake suna zama matan ma ba kyau gani. Da ba jikin maza aure su irin waɗannan mugwaye mummunan mata, munana suna ma Allah ya zigiri.
La hawla wala.
Ka gan su man ba matan kirki ban ba wanda zai aure tunu suna wurin man koyan gode. Amma Allah aka tunkara cewa ma shi lahira ma ba fita ba. A baki kai baki da kyau gani man baranta na aure ki. Ki tunkare Allah ki zagi Allah.
Gaskiya.
Kin san me aljanna? Aljanna ce lahu ma ya sha'una da wani soko yake koya masa karatu. Amma Allah ya zigiri. Menene kishi? Menene kishi? Aka mai da kishi ka ba tashi hankali. Wai su kuma matan suna zaman lafiya. Miji shine dan iska Hassan fulara azim. Shi ya gwada kansu. Shi ya fitine su. Shi ya gwada kansu don yi zaman lafiya. Ya doki wannan magana kai ma wannan, doki wannan magana kai wannan. Ya nuna bambanci. In zai ba da cefa ne mashi ba da ya ce a raba su. Karara. Ya taka ɗayan kamar ɗayan ba ma haife ta a gidan ba. Rananta ne bari rananta ne je shiga ɗakin kishiyan ta kwana. Inda ai magana za a yi bala'i. Duk wasu mazaje suna yi wannan.
Ƙwarai.
To waɗannan zalimai ne. Na zalimai ne. Kuma ne na jiran su. Allah na jiran su. Wasu mazajen zalimai ne. Ba ranan ta zaba shi je shiga ɗakin wancan kuma matan tana kallo amma ba abin da za a yi. In za ta yi magana ce za su kita. Lalla marainiya ce. Ranar da bata da kowa. Ta yi kukanta ta kai kaji. Nan kuma kyauta inda za ta yi kyauta shi ya bambanta su. Kuma duk tafiyan da zai yi shi da wanda yake so ake tafiya. Ba ruwansa da adalci a tsakaninsu. To duk irin waɗannan dai wannan ne mace take kishi ta nemi yancinta a bisa hikma da rahama, ba mutuwa ba, ba kashe miji ba, wannan ba komai. Shi saron da aka fara yanzu a Najeriya ban san ko ya koma can Nijar ba. Mata su kashe mazajensu.
Ai malam kusan ko ina akwai.
Ah, yanzu muka fara shekaru 2 da ya wuce, wata ne ta fara kashe Abuja. Farko awwal ma ya ji ba Allah muka ji bai wuce shekara 2 ko shekara 3 ba. Wata ta kashe mijinta Abuja. Sannan farko kenan da muka a bayyane, a bayyane.
A bayyane ta kashe shi ko a ɓoye?
Wanda ya ta goyo ta menene ta rasu ba inda yan iska matan nan wanda su da maza sun hadu ma ba abin kirki suka yi ba. Ta kurma kishiyanta ne daga baya suka yi wannan iskancin ta goyo su na gani su yan daidai ga su dai ba mu san ko mutane na ba ne ma. Suka fara wannan barna. Sannan abu yana ta yadawa.
Ai akwai masu kashewa a ɓoye akramakumullah wajen sa musu wani abin da yake da suna akwai wani magani.
Amma muna magana matasan da yanzu abun nasu yake bayana a waje.
Mm.
A fara da soyayya a ringa goyo juna daga baya kuma a ringa wannan barna.
Kafin aure kenan.
Kafin aure faskanci daga bayan dawo na wannan iskanci.
Mm.
Ya nuna cewa soyayyan nan da abin da ke iskanci suke ba soyayyan kirki ba.
Ƙwarai.